Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na uku. Khalid zai yi magana, baba ya ce, "Yanzu dai ku zo mu wuce gida, su kaji yayi daraja gare su, ƙimarsu har ta fi ta mutum, shi yasa ko naman su yafi na komai daɗi, Allah dai ya masa albarka." Walida na daga wurin da take ta ce, "Baba, ai kun zo kenan, kai kanka yawuna ya tsinke da kai, kai ma ina jin zakaran zaka koma, na ji daɗin kalamanka, kai ne mijin da zan aura na tara." Halifa na kusa da ita ya zabga mata mari. Dama ya jima yana jin haushinta tun lokacin da Khalid ya kawo ta. Cikin faɗa ya ce, "Wai ki baki da mutunci? Waye sanki? Yayi Khalid shi ya ɗaure miki kike iskanci dama." Khalid ya girgiza wa Halifa kai ya ce, "In Halifa, wallahi yanzu zaka iya komawa zakara, kai ta kanka." Walida ta kalli kusurwar bangon ɗakin ta ce, "Ɗan Ladi." Tana rufe baki sai ga dogon zakara ya fito yana miƙa wuya gaba, jikinsa babu gashi ko ɗaya. Mama na ganin haka ta maƙale mahaifin Zara, da a tunaninta mijinta ne, ta ce, "La ilaha illallahu. Kai Khalid, baka ce maka shedanin gidan suke?" Walida ta dubi zakaran ta ce, "Ɗan Ladi, je ka tsatsage wa Halifa gemu, sai ka cire shi tas, idan ka gama da gemun ka koma kansa." Tana rufe baki zakaran ya ce, "Dama yunwa nake ji, babban yaya." Halifa na jin haka ya sa ne dafe gemu ya ce, "Ku taimaka min, Ɗan Ladi zai tsatsage ni." Ɗan Ladi ya fara tafiya yana miƙa wuya gaba, ya buga tsalle ya haɗe kafaɗa Halifa, ya fara kai caki gemunsa. Halifa na jin haka ya ƙwalla ƙara ya fara kiciniya kare gemunsa. Walida ta sake kallon kusurwar bango ta ce, "Ɗan Lasan." Tun bata rufe baki ba sai ga dogon zakara tsayinsa zai yi tsayin yaro ɗan shekara 12. Shi kuma yana fitowa tun Walida bata bashi umarni ba, ya fara baza hanci yana shinshine shinshine. Da sauri ya buga tsalle yana shirin kaiwa mahaifiyar Khalid cafka. Walida ta buga masa tsawa da cewa, "Kai ɗan Lasan, ka kama kanka, bana buƙatar rawar kai, ka san aikinka yanzu?" Ɗan Lasan ya ware idanuwa akan mahaifiyar Khalid ya ce, "Idan kika bar min wannan ma kaɗai ta isa, domin da ganin da babban kai ce." Walida ta buga tsalle ta dira gabansa, ta shaƙo shi da hannu ta ce, "Ni mai taka ta fara bani haushi, yanzu ga wannan tsohuwar, ka fara tsotse mai da ruwan jikinta, sannan ka ɗaye min fatar jikinta." Halifa wata dabara ce ta faɗo masa, domin gani ya idan ya yi sake, zakaran nan zai iya halaka shi lokaci ɗaya, saboda tuni tsatsage rabin gemunsa, jini har ya fara tsatsafowa. Halifa wani kukan kura yayi irin wanda jaruman Indiya suke yi, yayi karaji, ya dunkule hannunsa ya kai wa zakaran naushi a kansa. Zakaran ya faɗi can gefe sai ji kake ya ce, "Ƙiƙiriƙi." Halifa ya naɗe hannun riga ya ce, "Matso maza ka ji, wai ka ɗan Ladi ko ɗan Ladidi ne zan ga ƙarshen iskancinka." Zakaran ya ɗaga ƙafa ɗaya kamar yadda masu adaidaita sahu suke yi idan sun tafi kai amarya. Sai ya fara gaba yana yin baya yana tura zumbutu da cikinsa. Halifa sai bin sa yake da ido yana jiran ko ta kwana. Cikin shan mata zakaran ya tsalle ya haye wuyan Halifa ya fara caccakar kansa. Azaba ce ta ishi Halifa ya fara kaiwa da kawowa a ɗakin yana cewa, "Ƙwaƙwalwata, wallahi zai zuƙe min man ƙwaƙwalwa, don Allah ku taimaka min, wallahi ɗan Ladi bakin sirinji gare shi." Ɗan Lasan ya kalli wurin da mahaifiyar Khalid take maƙale da mahaifin Zara. Shi kuma mahaifin Zara, da lokacin da mahaifiyar Khalid ta haye bayansa, ya fara zungurinta da hannu yana faɗin, "Subhanallahi, wannan haramci ne, wato zaki sa sai mun istighfari ko?" Ɗan Lasan ya fara takawa yana tafiya yana tsalle-tsalle, shi a dole cikakken ɗan gaye. Domin dukkanin zakarun Walida shine waye ya ce, "Wannan fatar ta a kwance take da kitse, a yau zan sha romo na more." Tsalle ɗaya ya daga akan cinyar mahaifin Zara, ya fara ƙoƙarin zura kansa ta cikin wuyan mama da take maƙale da mahaifin Zara. Zakaran ya ɗaga hanci sama yana shinshine shinshine sannan ya ce, "Tsohuwa, da alamu baki daɗe da daina shayarwa ba." Mama na jin haka ta sake ƙwaƙume mahaifin Zara cikin firgici ta ce, "Don Allah ku taimaka min, yaro dube ni nan, ni ban ma taɓa haihuwa ba." Sauran mutanen ɗakin tun fitowar ɗan Ladi, ragowar mutanen ɗakin suka tafi da gudu bakin ƙofa, amma ƙofa ta ƙi buɗe musu. Ɗan Lasan ya waiga wurin mutanen bakin ƙofa sai kawai ya bushe da dariya. Dariyar ɗan Lasan ce ta dawo da hankulansa wurin da yake tsaye. Ya daga ƙafarsa ɗaya ya fara nuna matan ɗakin sannan ya ce, "Zan fara tsotse wannan tsohuwar domin ƙarni-ƙarni nake ji a jikinta, alamun sun nuna ba ta daɗe da daina shayarwa ba." Mama ta sa hannu biyu ta dafe ƙirji tana faɗin, "Wallahi rabona da shayarwa tun haihuwar Nasiru, yau shekara 27." Ɗan Lasan ya yi tsalle ya fara tura kansa wurin ƙirjin mama ya ce, "Wallahi a lokacin aka yaye ni, yanzu zan ɗora daga inda na tsaya." Mama na shirin yin magana sai ji ta zakara ya cake ta, zu ta je yana zuƙe ruwan jikinta. Kuka ta fashe da shi kafin ta ce, "Kai Khalid, ka janyo mana masifa, a ina ka samu yarinyar da za ta halaka mu?" Walida na jin haka ta buga tsalle.
Sai ga ta koma ƙatuwar kazarta ta da. Ta fara sakin murmushi tana tunkarar Khalid. Duk taku ɗaya sai ta saki ƙaton ƙwai. Khalid na ganin haka ya zuba ihu yana faɗin,
"Wallahi ni na janyo wa kaina. Allah ya isa tsakanina da mai taraka aljanu. Wallahi shi ya jaza min komai. Yarinyar nan nima a hanya na tsince ta."
Walida da take cikin siffar kaza ta ce, "Ubangidana kake zagi? Ai ko yau zaka gane baka da wayo." Tana gama maganar ta saka baki ta ja kafar safi. Diya da Khalid ya so kwacewa kasa waye. Mahaifin Khalid tunda ya fahimci ƙofar ta ki buɗewa, ya yi kukan kura ya doki ƙofar yana yin a'uzu billahi. Nan take ƙofa ta buɗe. Wurin fita har girge suke yi. Halifa na ganin ƙofa ta buɗe, ya yunƙura zai fita. Da sauri ɗan Lami ya danne masa wuya yana faɗin, "Ai wallahi idan ka fita daga ɗakin nan na ga matsatsafe gashin kanka da gemunka." Mahaifin Zara na ganin haka, shi ma yunƙura yana faɗin,
"Hajiya, ni fa ba maharamin ki bane ba, da Allah ki sake ni."
Ɗan Lasan ya turmushe su gaba ɗaya ya ce, "Wallahi babu inda za ka, tare na ganku tare zan yi muku hukunci." Ɗan Lasan na gama magana ya kafa kansa a jikin ƙeyar Abba. Lokaci ɗaya Abba ya fara biya kalmar shahada domin a ganinsa ƙarshensa ya zo. Khalid banda ihu babu abin da yake yi, yana ji yana gani haka zana ta shige wani ɗaki da shi. Shigarsa ɗakin babu jimawa, Balele da ya zo wucewa da bawon alkakin Zara ya bushe da dariya ƙeta ya ce, "Aikin gama ya riga ya gama." Rufe bakinsa ke da wuya sai ji suka yi Khalid ya ce, "Ƙiƙiriƙi." Shi kenan Khalid, ko an koma zakaran ne oho. Jin carar da Khalid ya sa Balele tuntsirewa da dariya har da riƙe ciki. Wata gajeriyar kaza ce ta bullo ta ƙarƙashin ƙasa. Tafi tana ɗingisawa. Allah sanna ganin ta ya ce, "Ke ƴar cogal, me ya kawo ke da ba gayyace ki ba?" Kazar ta sake cogala ƙafa ɗaya ta ce, "Kala na zo, don ka san ba za yi babu ni ba." ‘Yar cogal na gama magana, ta nufi ƙofar da Walda ta shige da Khalid. Sai da ta kara kunnenta a wurin ta ce, "Babban yaya, da Allah idan kin gama da angon naki, ki bani ɗani ko siɗin kwano na samu." Walida na daga cikin ɗaki ta ce, "Duk cikin angwayen da nake samu, babu fitaccen zazzafa kamar wannan. Idan baki bani wuri ba, ranki zai yi mummunan ɓaci." Yar cogal na jin haka ta matsa da baya. Har ta yi niyyar tafiya sai ta hango mahaifin Zara a zaune suna ta kiciniya da ɗan Lasan. Mahaifiyar Khalid ta yi zuru-zuru domin ɗan Lasan kai ciki yake mata ko'ina. Shi kuwa mahaifin Zara na zo na miƙa wa Allah lamuransa. Sai kabarbari yake ta yi. Cikinsa gaba ɗaya ɗan Lasan ya caccake shi. Banda raɗaɗi da zugi babu abin da yake masa. Halifa na maƙale a hannun ɗan Ladi. Ya taƙarƙare ya kai wa ɗan Ladi duka a kansa. Lokaci ɗaya ya ga ɗan Ladi ya faɗi gefe. Kamar da tangaran yake fashewa, haka ga ɗan Ladi ya wargaje ya yi ɗaiɗai. Farin ciki ne kama Halifa. Yana miƙewa tsaye ya fara shafo gemunsa. Sai ji ya fayo babu gashi a jiki. Abin da ya ɗaga masa hankali ganin jini na bin hannunsa. Motsi ya fara ji kamar na ƙara ƙarafuna. Yana kallon wurin da ɗan Ladin yake, ya ga ya fara haɗe gaɓoɓin jikinsa. Tsoro ne ya sake kama Halifa. Yana shirin guduwa. ‘Yar cogal ta yi tsalle ta cafo Halifa tana cewa, "Ɗan Ladi, ka gama da wannan kayan ne ya gaba da shi?" Halifa na jin an ce za a yi gaba da shi. Ba shiri ya fara sakin fitsari a wando. Hawaye yana zuba ya ce,
"Anti ‘yar cogal, don Allah ki yi min rai."
‘Yar cogal daɗi ya kama ta domin ta san ko ba komai za ta yi kalace da Halifa. Ɗan Lasan sai da ya ƙare wa mama kallo kafin ya ce, "Ki bani mama na sha, idan ba haka ba zan sauke su ƙasa." Mahaifiyar Khalid na jin haka ta sake fashewa da kuka ta ce,
"Yaro, ka dubi girman Allah kar ka min haka."
Ƙara bugun gate ne ya karaɗe ɗakin. Domin da alamu su Zara sun kasa buɗe ƙofa ta ƙi buɗuwa. Ɗan Lasan ya buga tsalle ya faɗa kicin ɗin Zara. Mama na shirin arcewa sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da sharɓeɓiyar wuƙa. A gaban mama ya tsaya ya ce, "Ki ban na zuƙe ko kawai na farke ki da wannan." Kafin mama ta yi wani yunƙuri, suka riski ‘yar cogal na cewa Halifa, "Haba matashin saurayi, ka bani haɗin kai mana. Ni ban damu da sai na mayar da kai zakara ba. Amma idan ka bani haɗin kai, daga yau muzuru za ka koma, sai mu ci ƙaramin babu babbaka." Halifa na shirin ja da baya, sai ji suka yi bam an banko ƙofar da ƙarfi. Halifa na kai idon sauran ya ci karo da wani tsololon zakara. Tsayinsa zai kai yaro ɗan shekara 10. Jikinsa a salaɓe yake babu gashi sai tozon kansa da aka liƙa wa wata tuta. Kallon mutanen wurin ya fara yi ɗaiɗai. A tsorace Halifa ya ja baya domin ya yi tsammanin kansa zai sake yawa. Mama da mahaifin Zara suka yi saranda suna jiran ko ta kwana. Zakaran yana nan tsaye sai ga ya fara tsalle yana ɗaga salaɓaɓɓun fuka-fukansa. Kaza ce ta turo ƙofa tana tafe tana kwarkwasa. Ganin haka ya sa zakaran ya ce, "Kai Halifa, ku zo mu gudu kafin su halaka mu." Da mamaki Halifa ya dubi Khalid ya ce, "Khalid, kai ma ka koma zakaran ne?" Khalid ya kan Halifa ya ce, "Dan ubanka na ce ka zo mu gudu, kana min zancen zakara."
Ganin zakara mai ban tsoro yayo kan Halifa, ya sa gaba ɗaya suka riba a guje suka nufi hanyar gate. Khalid da yake cikin siffar zakara ya rufa musu baya, kaza ta bi bayansu tana faɗin, "An gona, ina za ka tafi ka bar ni, ai ni da kai mutu ka raba." Lokacin da su Halifa suka je bakin gate, a daidai lokacin Allah ya bawa su Zara nasarar ficewa daga gidan. Su Halifa su ma suna zuwa suka rufa musu baya. Khalid na zuwa bai yi wata wata ba, ya fice yana ƙwala musu kira. Amma ko babu wanda ya balle ya saka ran za su kula shi. Kaza da sauri ta buɗe ƙofar ta rufa wa Khalid baya tana tafi tana faɗin, "An gona, ka zo mu sasanta don Allah." Khalid bai fita kanta ba, suka ci gaba da zabga gudu. Da yake unguwar tasu babu nisa da gidan Khalid, nan take suka ƙarasa gida. Sai dai wannan karan hatta iyayen Zara da ita gidan su Khalid ɗin suka faɗa. Malam Liman yana ƙofar gida ya riƙa kallon su da mamaki. Bai tsinke da lamarin ba. Sai da ya hango mahaifin Khalid da Halifa suna tafe, zakara da kaza na biye da su. A madadin mahaifin Khalid ya faɗa gidan, sai ya maƙale Malam Liman ya ce,
"Don Allah Malam Liman, ka taimaka mana, yaron nan Khalid ya janyo mana masifa."
Malam Liman zai yi magana, karaf suka ji zakaran ya ce,
"Wallahi Abba, sharrin sheɗan ne da na mai turaka aljanu."
Malam Liman ya zaro ido waje ya ce, "Me nake gani haka kamar zakara yana magana?" Abba ya ce,
"Malam, mu je ciki, wallahi akwai matsala, wai Khalid ne fa ya koma zakara."
Ba musu Malam Liman ya shige ciki. Su ma suka shiga, tuni 'yan biki sun dare ko ya faɗa ɗaki. A kan tabarma suka zauna har lokacin Abba bai saki Malam Liman ba. Khalid da ke cikin siffar zakara ya rakuɓe a gefe. Shigarsa ke da wuya, kaza ta shiga tana kwarkwasa. Kallon Malam Liman ta kafin ta ce, "Kai, amma na yaba da wannan, shi ma a yau zai koma zakara." Tana gama magana Abba ya zayyana masa duk abin da yake faruwa. Malam Liman na gama jin bayanin Abba ya ce, "Komai ya zo ƙarshe da ikon Allah." A Oziya yayi ya fara karanta suratul Baqara, yana biya yana tofa wasu Khalid. Nan take jikin Khalid da Walida ya fara wata in karkarwa. Ba ɗauki lokaci ba jikinsu ya fara sauya launi, har ya dawo daidai kamar ba su ba. A hankali Walida ta fara kalle-kalle, ganin mutanen da bata san su ba yasa ta ce,
"Ina umma na?"
Khalid gefe ya matsa yana sauke ajiyar zuciya. Ɗaya bayan ɗaya mutanen ɗakin suka fito suna ƙare wasu Walida kallo. Malam Liman ya dubi Khalid ya ce, "Mahaifinka ya sanar da ni komai game da yarinyar nan. Ka yi mana bayani ina ka samo ta har ta kusa halakar da ku gaba ɗaya." Khalid ya hausa saƙiya yana muzurai. Yana cikin wannan yanayi sai alamun tafiya suka ji. Wani tsoho ne ya shigo, shigarsa kaɗai za ta nuna maka alamun boka ne. Yana shigowa Walida ta yanke jiki ta faɗi. Da yadda suka riƙa bin sa suna kallon shi. A zabar Khalid ya miƙe zai yi magana. Mai tira Khalid ya nuna shi da sanda hannunsa ya ce, "Ka bani mamaki Khalid, da ta sanadiyarka ake neman karya alƙadari na. Ka manta sharaɗinmu ko?" Malam Liman ya dube shi ya ce, "Wane ne kai?" Mai tiraka ya sake nuna Khalid ya ce, "Mai tiraka aljanu nake, ko ba zan ce komai ba, sai dai ku ji daga bakin wancan idan ya so sai na ɗora daga inda ya tsaya." Gaba ɗaya idanu ya koma kan Khalid, lokaci ɗaya ya fashe da kuka sannan ya ɗora da cewa,
"Tun tasowata, Allah ya ɗora min son rayuwar hutu da jin daɗi, amma sai dai kash, iyayena ba masu yatsu da yawa ba ne ba. Hasali ma mahaifina saran itace yake a unguwar Gwammaja da ke jihar Kano. Mahaifiyata koko take yi da safe, ana zuwa har gida ana siya. A haka suka ci gaba da tallafar rayuwarmu har muka sami ilimin boko da na addini daidai gwargwado, ni da 'yan uwana mu uku. Lokacin da na gama sakandare mahaifina bai da hali, da haka na faɗa harkan gwangwan. Har ta kai nake bin ubangidana wasu garuruwan, amma ba don na so ba. Kwatsam sai muka haɗu da wani abokina Sale, sai ra'ayinmu ya zo ɗaya, nan muka ƙulla zama abokanan juna. Shi ya min hanyar mai turaka, na fayyace masa buƙatata yin kuɗi lokaci ɗaya. A ranar da muka je wurinsa ba mu dawo ba sai da damin kuɗi sama da miliyan 1. Tun daga nan muka ga wuri, kuma duk abin da ya buƙata a wurinmu muna aikatawa. Saboda na san halin iyayena yasa ban nuna musu arziki na lokaci ɗaya ba. Sai na riƙa fito da su da kaɗan kaɗan domin kar a zargi wani abu daga gare ni. Na shafe sama da shekara 7 ina hulɗa da mai turaka. Kwatsam da aure na ya matso, na nuna masa ina buƙatar mahaukatan kuɗi, saboda na lura yarinyar da nake so ita ma iri na ce ido a kuɗi. A nan ne ya bani haɗin kai na samu mahaukatan kuɗi, na ci gaba da sabuwar rayuwa. Kwatsam saura wata ɗaya yin aure na ya bani wata alawa haɗi da cinyar kaza, ya ce min na ba yarinya mai kimanin shekaru 5 zuwa 6 a duniya. Idan na bata yarinya za ta maƙale min, kar na tsorata, ba za ta taɓa tona asirina ba matuƙar ina bin abin da take so. Kuma matuƙar ina tare da ita a ko'ina. Sannan babu wanda zai taɓa cigiyarta daga iyayenta, danginta har mutanen gari. Saboda rasa wannan yarinya kamar rasa arzikina ne gaba ɗaya. Hakan ce ta faru ina barin wurinsu na shiga duba-duba a hanya. A nan na ci karo da Walida a hanya ta kai markaɗe. Na fakaici ido na bata alewa da nama na ce ta ci. Da farko ta ƙi yadda, sai na mata dabara ta karɓa ta ci. Da kanta ta shiga mota ta muka taho gida.
Kasancewar mahaifina mai unguwa ya sa ban samu matsala ba, saboda ce musu ne a hanya na tsince ta. Haka na ci gaba da kula da Walida, mahaifina yana aikawa da cigiyar Walida, amma babu wanda ya taɓa zuwa neman ta. Lokacin da aure na ya zo, na shiga fargaba da mahaifiyata ta ce ba zan tare da Walida ba, amma sai na shammace ta da dare na tafi da ita ba tare da sun ankara ba. Amma wallahi yanzu haka na yi nadama abin da na aikata. Na yi da na sani, duk hukuncin da za a yanke min a shirye nake na ɗauka.
Khalid ya ƙarasa magana yana zub da ƙwalla. Mai turaka yana daga tsaye ya buga sandarsa ya ce, "Ba ni na kira shi ba, da ƙafarsa ya zo. Tsumburbura ce take yi masa aiki, kuma tun lokacin da ta ɗora ido a kansa ta ji ya burge ta. Da haka ta nemi da na haɗa ta da shi, sai na leƙa asirin a jikin alewa da cinyar kaza na bashi ya kai waccan yarinya. Shi ne Tsumburbura ta maye gurbin irinta. A zahiri Walida suke kallo, amma tuni Tsumburbura ta ɗauke ta, sai yanzu ne aka dawo da ita. Ni kuma rasa Tsumburbura kamar rasa rayuwata ne. Duk zakaru da kajin da ya gani, ire-iren su Khalid ne masu son abin duniya ta kowane hali. Yanzu zuwa ne ɗaukan fansa domin a illata min aljana ba zan amince ba.
Gaba ɗaya wurin yayi tsit, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Zara ta fashe da kuka ta ce, "Kai cona da wannan son abin duniyan nawa, ba kawai zan kai kai na halaka."
Mahaifinta ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wannan sai ya zame miki izina a rayuwarki da sauran 'yan mata masu halin kwaɗayi irin naki. Kullum burin ki samu miji mai kuɗi domin ki ji daɗin rayuwa. Abin da nake gaya miki kullum, kar ki ga kuɗi ki ji kina sha'awarsa, domin wani kuɗin baki san hanyar da aka same su ba. Daga ke har Khalid ɗin, Allah ya taimake ku. Da yanzu wani zancen ake ba wannan ba." Malam Liman ya hangi wani sauran ruwa a kofi, ya ɗauko ya fara karatu yana tofawa. Sannan ya ƙarasa kan Walida, ya yi bismillah ya fara karatu yana yayyafa mata. Nan take mai turaka ya fara ihu haɗi da riƙe maƙogwaro. Tun Malam Liman bai gama ba ya faɗi ƙasa matacce. Walida ce ta fara motsi, a hankali ta tashi zaune tana kallon mutanen wurin. Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Umma na." Malam Babba ya riƙo hannunta ya ce, "Ummanki za ta zo, ku tafi anjima kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ya zauna da ita a gefensa. Nasiha mai ratsa jiki Malam Liman ya yi musu, sannan ya umarci Abba da ya damƙa Walida a hannun hukuma don binciko iyayenta. Zara kuma ta kafe kai da fata domin ta ce ba ta zauna da Khalid ba, da haka tafi iyayenta suka tafi. Bayan wani lokaci mai tsawo, tuni iyayen Walida suka bayyana, suka amshi abarsu, suka ci gaba da bata kulawa. Khalid ne ya kama wata sana'ar bayan fitowarsa daga gidan yari na wasu shekaru da ya yi, saboda mahaifinsa cewa sai an damƙa shi hannun hukuma saboda masu yawan halinsa. Duk yadda ya kai ga ƙaunar Zara, akan dole ta sa ya sake tsinke igiya aurensu. Babu abin da iyayenta suka ɗauka saboda dama hatta kayan ɗaki Khalid ne ya yi mata su. Sai dai tuni labari ya bazu, da haka ko da Khalid ya saki Zara, babu wanda ya sake zuwa wurinta da sunan yana santa. Domin wasu ma cewa suke yi, me za su yi da ragowar zakara? Daga ƙarshe bayan Khalid ya fito, shi ya koma ya sake neman aurenta. Ganin ba ta da wani tsaye ya sa ta amince aka sake ɗaura musu aure. A madaidaicin gidan da Khalid ya kama musu haya mai ɗaki biyu suka tare, an saka mata kayan daidai masu rufin asiri. Wannan karan mahaifinta ne ya kai Zara tare da Khalid, ya musu nasiha sosai sannan ya fito daga gidan. Alwala suka fara gabatarwa bayan sun idar da sallah. Bayan sun idar da sallar nafila, Khalid ya buɗe musu ledar kaji. Zara ta yi bismillah ta ɗauki cinya, har ta kai baki ta ce, "In ce dai wannan ba mai magana ba ce ko?" Khalid ya dariya ya ce, "Wa ya ga amaryar zakara?" Dariya Zara ta yi sosai ta ce, "Angon kaza ba? Sai na hango ka lokacin da kake miƙa wuya gaba bayan ka zama zakara." Khalid ya maƙale murya ya ce, "Wayyo cinyata." Zara me za ta yi bana dariya ta ce, "Wato yau ka koma kaza kenan ko? Wai ni kam ina labarin Walida?" Khalid sai da ya yagi tsokar kaza kafin ya ce, "Wallahi ko jiya sai da ta faɗo min a rai. Na kwana biyu bamu gaisa da mahaifinta ba." Daga haka Khalid da Zara suka ci gaba da cin kaza amarcin su, suna gama suka buɗe shafin soyayya. To masu sauraro, da haka kashi na farko na cikin wannan labari ya zo ƙarshe. Da fatan kun nishaɗantu kun kuma dara. Yanzu kuma za mu shiga kashi na biyu na cikin wannan labari. Kada ku manta da tun a farko na faɗa muku cewa shi wannan labari yana da ɓangarori ne guda uku, kuma kowanne yana zaman kansa ne, yana wane wannan wajen sanya nishaɗi. Yanzu mun gama da ɓangare na farko, za mu shiga ɓangare na biyu. Ku biyo ni. Ku biyo ni a zuban shiri na gaba domin jin kashi na biyun da za mu shiga. Shi kuma wata cakwakiya za a tafka a cikinsa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.